Ana fargabar Shugaba Wagner Prigozhin ya mutu a hatsarin jirgi a Rasha. Ministan Tsaron Birtaniya ya gana da takwaransa na Najeriya Badaru Abubakar. Likitoci sun yi dashen mahaifa na farko a Birtaniya. Harkar haɗa layuka a Najeriya na samarwa ƙasar maƙudan kuɗaɗe.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
Kanun labaran kenan, yanzu kuma sai ku gyara zama domin kallo da kuma sauraron cikakkun labaran tare da ni Salisu Muhammad Ɗanmoyi. Shugaban sojojin hayar Wagner Yevgeny Prigozhin ya mutu a wani hatsarin jirgin sama tare da ƙarin mutum tara a cikin jirgin sama a Rasha. An yi amanna cewar yana cikin jirgin saman da ya faɗi. Tun da farko, wani zauren dandalin Telegram mai suna Grayzone ya ba da rahoton cewa an harbo jirgin ne da wasu makaman kakkaɓo jiragen sama a yankin Tver na arewacin birnin Moscow. Jirgin saman, wanda ya tashi daga Moscow zuwa birnin St. Petersburg, ɗauke da fasinjoji guda bakwai da ma'aikatan jirgi uku. Prigozhin ya jagoranci wani boren sojoji da bai yi nasara ba a kan rundunar sojin Rasha a watan Yuni. Shafin Telegram na Grayzone ya ruwaito mazauna yankin na cewa sun ji ƙarar fashewar wani abu har guda biyu kafin faɗuwar jirgin, kuma sun ga tururi guda biyu a lokacin. Kamfanin dillancin labarai na TASS ya ce jirgin saman ya kama da wuta a lokacin da ya dira a ƙasa, inda ya ƙara da cewa tuni aka gano gawawwakin mutum huɗu. Ya ce jirgin ya yi tafiyar ƙasa da rabin sa'a bayan tashinsa. Kamfanin dillancin labarai na Rasha Interfax ya ruwaito ma'aikatar ba da agajin gaggawa na cewa ana kyautata zaton dukkan mutanen da ke cikin jirgin saman sun mutu a lokacin da ya faɗo ƙasa. Ministan Tsaron Birtaniya James Heappey MP ya gana da manyan shugabannin tsaron Najeriya domin ƙulla alaƙar da za ta kai ga tattaunawa tsakanin ƙasashen biyu da za ta kai ga duba lamarin da ake ciki a jamhuriyar Nijar. A lokacin ziyarar da ya kai Najeriya, Heappey ya gana da shugaban tsaron ƙasar da suka haɗa da hafsan sojojin tsaron Najeriya, Janar Christopher Musa, da kuma hafsan sojan ƙasar Laftanar Janar Taoreed Lagbaja. Kazalika ministan tsaron Birtaniyar ya samu ganawa da ministan tsaron Najeriya Badaru Abubakar da kuma ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle. Ya kuma haɗu da shugaban ƙungiyar Raya Tattalin Arzikin Ƙasashen Afirka ta Yamma (ECOWAS), Shugaba Bola Ahmed Tinubu, inda ya nanata shirin ƙasarsa na tallafawa ƙungiyar a ƙoƙarin da take yi na ganin an ci gaba da tattaunawar diflomasiyya domin mayar da tsarin dimokuraɗiyya a Nijar. Ya kuma bayyana goyon bayansa ga matakan da ECOWAS ɗin ke ɗauka a rikicin siyasar Nijar. A karon farko likitocin fiɗa a Oxford cikin Birtaniya sun gudanar da dashen mahaifa. Matar da aka baiwa gudunmawar mahaifar mai shekara 34 ce, yayin da wata 'yar'uwarta mai kimanin shekara 40 ta tallafa mata da gudunmawar mahaifa. Dukkansu sun nemi a sakaya sunayensu. Likitoci dai sun ce su biyun sun warke sarai daga aikin tiyatar da aka yi musu. Rukunin likitoci guda 30 ne suka gudanar da aikin a watan Fabrairu, inda suka kwashe sa'a 17 suna aiki a asibitin Churchill. Likitan fiɗar mata Farfesa Richard Smith, wanda ya jagoranci ayarin likitocin da suka ciro mahaifar, ya shafe tsawon shekara 25 yana bincike a kan aikin dashen mahaifa. Ayyukan haɗa layin waya ko SIM card ta bunƙasa a Najeriya, inda darajar harkar ta kai Naira biliyan 55, shekara ɗaya bayan Hukumar Sadarwa ta Najeriya ta hana shigar da layukan cikin ƙasar. Shugaban hukumar NCC Farfesa Umar Ɗanbatta ne ya sanar da haka lokacin taron da hukumar ta gudanar kan lamuran sadarwa a jihar Legas. NCC ta ce Hana shigar da layuka ɗin ya taimaka wajen rage wa hukumar nauyi na neman canjin kuɗaɗen ƙetare, ya kuma sanar da hanyar kasuwancin da ta kai naira biliyan 55 ga kamfanonin da ke samar da layuka a Najeriya. Matakin kuma ya samar da ƙarin guraben aiki ga 'yan ƙasa. Ɗanbatta ya kuma ce hukumar ta NNCC cikin manyan sassan da ke taimakawa wajen bunƙasa tattalin arzikin ƙasa, duba da irin jerin ci gaban da ta samar. To duka-duka labarun kenan. A madadin editan da ya dace labaran, Ashiru Lawal na Goma Ruwan Ɓaure, da kuma jami'in da ya tace labaran ta hanyar na'ura mai ƙwaƙwalwa, Nura Muhammad, da daukacin ma'aikatan tashar Fara'a TV. Naku Salisu Muhammad Ɗanmoyi ke cewa mu kasance lafiya.